Salamu alaikum. Sama da mutane 1,900 ne suka rasa rayukan sakamakon yaduwar cutar Ebola a yammacin Afirka. Ƙungiyar Lafiya ta Duniya, wato WHO, na kira ga duniya domin yaƙi da cutar. Najeriya da wakilan yankin sashen na roƙon taimako ga ƙasashen duniya domin yadda za a samu a durƙusar da ƙungiyar Boko Haram da duk masu taimaka mata. Hukumomin ƙasar Tunisia sun ce 'yan ta'adda sun yi ƙoƙarin kashe Muhammad Ali Nasiri, ɗan majalisar ƙasar, amma ba su samu sa'a ba.
Vers un État qui sera
Gwamnatin Sudan ta ba wa ƙasar Iran umarnin rufe cibiyoyin al'adunta domin daƙile yaɗuwar ɗariƙar Shi'a a cikin ƙasar ta Sudan. Daga ƙarshe, a Kenya manoma ganyen kyat na cikin halin ƙaƙa-nakayi biyo bayan hana sai da ganyen kyat ɗin da Birtaniya ta yi. Salamu alaikum.